Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Mu Tattauna. To, a kwanakin baya na jin mun yi wani program da Malam Yusha Albani dangane da bayanai da ya gabata daga babban malamin da ke Zaria, Malam Awal. To, ya yi bayani dangane da abin da ya shafi hisabi. To, mun yi program da Dr. Gumi da kuma shi Malam Albani da wani masani akan crypto, ko kuma in ce akan Web3. To, waɗannan bayanai da suka yi ya ɗan an sami saɓani na fahimta da makamantansu, wanda yake a ƙarshe na zauna da Malam Yusha Albani inda yake bayanin cewa wannan ilmomi suna nan, amma dai haramun ne a yi amfani da su ko ma a yi imani da su. To, bayan mun gama wannan program ɗin, al'umma da dama a cikin YouTube channel ɗinmu sun yi comment, musamman ma mabiya Malam shi Yusha Albani dangane da programs ɗin da muke da shi akan kimiyya da ainihin sauransu. Ina iya tuna wani ma yake yana cewa, kai akramakallahu Malam Yusha, muna jin daɗin program ɗinka da kake ilmantar da mu akan kimiyya, to yau kuma gashi ka zo ka nuna kimiyyar ma ba abin nan da sauransu. Wani kuma yake cewa a gaya wa malam cewa fa ilimin kimiyyar nan fa daga ainihin taurari ne aka samo shi da makamantansu. To, ganin haka yasa na gayyato shi Malam Yusha Albani domin mu tattauna tare da shi dangane da ainihin comment ɗin da mutane suka yi, da kuma ya ƙara mana ainihin bayani dangane da ilimin kimiyya da kuma ilimin taurari, domin cewa ilimin kimiyya ne daga ilimin taurari aka samo su. Akramakallah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barka da shigowa. Ka ji shimfiɗan da na yi da kuma bayanai da waɗansu daga cikin masu comment ɗinmu, musamman ma a ɓangaren YouTube, suka yi. Me za ka ce dangane da wannan?
Salatu wassalamu ala rasulillah wa ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.
Wai abin dariya, yaro ya tsinci haƙori. In ce abin dariya. Wannan abin dariya ne. Shi wanda ma yake maganar la'akarin cewar ilimin kimiyya daga taurari ne, sai ya ƙoƙari ya istighfari.
To.
Ƙwarai sosai.
Ya yi laifi ne?
A ya yi babban laifi.
Don suna danganta shi da Annabi Idrisa.
A da Allah, to shi ya so sun yi karatun abin ne, sun san yadda abin yake ne according to addini da religion na musamman addinin Musulunci. Ai da yawa mutane ba su sani. Kuma kai kanka sanin kanka, tun da muka fara program zai kai wajen kusan shekara 10.
10. 10.
10. Amma ni ka san yadda nake program ina, ka san ina comparing ɗin abubuwan ne.
Addini da science.
Yau wato idan science zai zo crossing addini, ai kaga tun sama da shekara 10 ina nuna cewar ba haka.
Kakan ce ƙarya suke ga don ga abin da Allah ya ce.
Yauwa, saboda haka kada mutum ya zama daƙiƙi. Kai Allah ya yi ka da basiranka, kamar da kanka daƙiƙi. Don yanzu a duniya ba sauran jahili ko ɗaya.
Sai wanda ya so ko ka ce.
Da gangan ba? Yauwa, saboda sai dai wani ya fi wani sani. Mu muna karantar da ku ne ba wai don wani abu da kuke bamu ba, don Allah muke karantar da ku. Sannan ba za mu yi abin da za mu je gurin Allah ya tambaye mu ba, saboda neman wai shahara ko neman buƙatan wasu ko don ka burge wasu. Muna yi ne don Allah. In ka ga na yi magana kawai iyakan maganan, ba zan iya canja maganan saboda ƙa'ida ne na ilimi. Amma zan iya bayani tunda an nemi in bayani don in ƙara warware abu. Mu maganar kimiyyar nan fa, ni fa tun ina primary school aji, tun ma ina aji biyu nake jin laɓe ɗan aji uku ake musu kimiyya. Shi malamin da yake musu ma da ya tara ya ce, kun san yadda ake ruwan sama? A'a. Ɗebo ruwan zafi, ni ina ba lokacin na aji biyu ne, na zo gindin window na laɓe ina ji. Ya ɗebo ruwan zafi a cikin kwantina, ya ɗauko gilas ya rufe kai. Can sai yana ce ma ɗan aji, sai ya ɗaga gilas ɗin, sai ya ce ruwa na ɗiga kuma. Sai ya ce, me kuke gani yake? Suka ce ruwa ne yake ɗiga. Ya ce to haka ake ruwan sama. Tun fa ina firamare na ce malam ƙarya kake yi.
Direct.
Amma ban faɗa masa baki da baki ba. Na tara ƴan uwana ɗalibai ƴan firamare da nake ce, ku da Allah, wai malam, Allah na ruwan sama, ya ce wai ga inda ake ruwan sama. Kaga tun lokacin ni nake against ɗin abin da ya saba ma ka'ida. Tun fa ina firamare, primary 2 fa, tun a lokacin.
Amma da ka girma ka zo ka gane wannan fahimtar akwai saɓani koko?
Akwai ai, duk da haka yanzu za mu zo mu yi magana a kai. Ai Allah ne yake yin ruwa.
Eh, dama wannan for sure.
Yawwa, to.
Komai ma Allah ke.
Amma a'a, ai tunda ana topic ne na maganan wannan ɗin. Amma akwai wasu abubuwa wanda suke faruwa da zamani, kuma abun nan ya zo aka kakkawo maganan kimiyya gashi da sauransu. Masu kimiyya akwai wanda suke daidai da yadda Allah ya tsara abu, akwai inda suke kauce hanya. To dole ne inda aka kauce hanya, dole mu ba za mu yi shiru ba, dole mu yi magana. Wannan shine.
Ko da zai faranta ma wani rai,
ko yawwa, ko wani zai ji daɗi ko wani ba zai ji daɗi ba.
Muna yi yana iya zuwa ya bincike shi ma.
Yawwa, saboda haka mutum ya fi jin tsoron Allah da wani mutum ko ma wani halitta. Dan bari in gaya muku, duk wani abin da kake faɗa fa sai an je an tambaye ka akai. Don me za ka zo ka ce za ka yi ƙarya ko kuma ka kauce hanya? To abin da yake faruwa shine masu ilimin kimiyya nan tun annabi bai zo duniya ba dama akwai ilimin. Kuma mun yi magana, akwai babban malamin Sheikh Nasir Albani, babu wani malami a ƙarni na 21 wanda ya kai shi ilimin hadisi, ya rasu. Har yanzu sai dai ɗaliban shi. Ba wanda zai rubuta wani littafi ya ce zai reference da hadisi bai kawo ainihin hukuncin Albani ya ce wannan hadisin ya inganta ko bai inganta ba. To ko shi yana cewa akwai wani alƙalami rubutu, in rubutun ka ya dace da alƙalamin wani annabi cikin annabawa, to ka dace. Sai aka ce shi ma fa bai ce annabi Idris ba. Ya kawo hadisin haka ne. To amma abin da bincike ya nuna cewa akwai wannan ilimin da annabi Idris aka cewa ana jingina gare shi, amma fa ilimin ɗin wannan belief da ake an shafe shi, an yi blocking ɗin abubuwan. Tilka ummatan qad khalat laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Wa'incan al'umma ne, abin da suka yi yana gare su, ku naku yana gare su. Shari'a akwai inda annabawa da na annabin ƙarshe, sallar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, suka yi bracket. Akwai kuma wasu wurare ɗaiɗaiku, amma majority wurare daban suke.
In na fahimce ka, duk annabin da ya zo yakan zo da irin hukunce Kamar lokacin Annabi Musa aka ce in najasa ta taɓa mutum sai ya kankare, ko?
da hukuncin shi. Yawwa, abin da ake cewa Kenan, yawwa.
Misali kenan. Kaga shi kuma wancan ma ana amfani da ilimin sa wancan lokacin sa ne, amma muna annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Yawwa, akwai bambanci. Kuma da in baka yi sallah ba dole sai ka je Baitul Muqaddas ka je ka yi sallah. In kuma nan ko baka yi sallah ba, ko a masallaci baka yi ba, idan ta kama a gida kana iya kai.
Lokacin wani
Annabi Muhammadu. Yawwa, a wancan zamanai kam dole sai ka je Baitul Muqaddas, masallacin Qudus. To abubuwa dai suna da yawa, ba shine abin da muke so mu yi magana ba. Su masu ilimin taurarin nan, me yasa zamanin annabi bayan ya bar duniya, zamanin da Abubakar ya zama khalifa, da Allah ya karɓi ran shi, Umar Allah ya karɓi ran shi, Uthman Allah ya karɓi ran shi, aka naɗa Sayyidina Ali, Ali bin Abi Talib. A lokacin nan waɗansu ɓangare na musulmai suka zama kamar sun ridda, ya je ya yaƙe su. Da zai je yaƙin su, suna da yawa sosai. Da zai je yaƙin su, sai mai ilimin, wani expert akan ilimin taurari, sai zo ya ce, ya amiral mumini, ya sarkin musulmai, kamar ka ce Mr. President, idan ka je yaƙin nan alhali moon, the moon enter Scorpio, idan ka je yaƙin nan wata ya shiga cikin kunama, a ƙa'idan taurari ba za ka yi nasara ba, za a rusa mutanenka. Sai ya ce, eh, haka kuke cewa, kuma ko da haka ne zan tafi, na ima amince da Allah kuma na dogara da Allah, kuma kai na ƙaryata ka. Kuma sai da na Ali je yaƙin, kuma ya je nasara, ya samu nasara a yaƙin da ya yi. To.
To me kaga belief din da suke yi shine yake abun yake faruwa.
To kaga wancan fa khalifan Manzo sallallahu alaihi wasallam ne, inda an yadda da ilimin zai ce, "Okay, to bari in bari sai har in wata ya canza ya yi daidai kenan."
Shi ke.
Wannan wani karatu ne da ake ƙoƙari a karantar da mutane. Sai dai mutum ko bai yarda da hadisi ba.
Yawwa, to ai ilimi ba duka ilimi ilimi ne, amma ba kowane ilimi shari'a ta addinin Musulunci ta amince kai amfani da shi ba. Wannan, that's the problem. Duk ilimi ilimi ne, amma ba fa kowane ilimi ba. To kuma me yasa lokacin da daular Fadimiya a Masar, Egypt, da suka zama suka kafa gwamnati, da za a gina musu fada, ka san dai, kun san dai cewar Egypt kusan nan dama gidan ilimin taurari ne, in ka cire Babil, ƙasan Iraki. Me yasa Egypt a wannan lokaci suka nemi masana taurari da za a gina fadan shugaban ƙasa, aka tara su, aka yi bincike, experts fa, ƙwararru aka samu da yawa, aka nemo su, su ne suke ba da directing cewar to kar a ɗora tubalin gini sai mun bincika mun ga yadda tauraron Misira take. Wai tauraron Misira, wai Zuhula ko kuma Marik. Wato Zuhula ko Marik, wato Zuhula, wato Saturn, ko kuma Marik, Mars kenan da Turanci. Abin nan, sorry, Zuhula, Venus ko kuma Saturn. To shine sai suka ce to su zama ready masu sa tubalin gini. Lokacin da taurarin suke fitowa, sannan sai su masu ilimin taurarin su za su ce to ku sa bulo a wuri kaza.
Saboda lokaci, wadataccen lokaci.
Yau, wadataccen lokaci. Nan ku sa bulo lokaci wuri kaza, can can angle ku fitar da shi lokaci wuri kaza. Cikin sauri ake yi dan kada ta lokacin ya zo ya zama ya canja. Ana kai, ana kai, ana kai har aka sa foundation ɗin. Shikenan suka ce to shikenan, sauran aiki gini kawai, ba za a taɓa ƙwace mulkin na forever, har abada. Abinda masu ilimin expert, masu ilimin taurari suka ce kenan. Ana nan ana ta mulki, ana ta nan ana ta mulki. Da aka zo wani zamani sai Salahuddin Ayubi ya zo ya ƙwace mulkin Masar. Duka ya kori 'yan Fadimiya, 'yan Shi'a, duka ya canza tsari ya koma tsarin sunna.
To ya aka yi kenan da wancan?
Shine sai mutane suka ce to ashe kuma su ilimin taurari, ashe ƙarya kuka mana. Kun ce forever, har abada, ba wanda zai zo ƙwace mulki. To ka gani, to me yasa aka zo a ƙwace mulki?
Amma akwai wani relationship ne tsakanin kimiyya da ilimin taurari? Akwai wani dangantaka?
Akwai inda suke bracket nan da akwai inda suke dangantaka.
Kamar ina Kenan? Kamar ina ne?
Ba can bayan mun magana akwai abin nan, akwai inda black white, abin nan, white black, inda in an ce in mutum ya yi amfani da wani abin da masu ilimin taurari suka ce zai fitar da mutum daga Musulunci ba. Akwai kuma inda muka ce mafi yawancin abubuwan da ake na technology suna amfani da taurari. Muka ce inda ba zai shafi wajen imani ba za a iya amfani da shi. Ina jin suka shiga tarihi, ai akwai shi.
Mun yi wannan program bai daɗe ba ma.
Yawwa, to duk za ka auna in abu ya zo, ko ba wannan ba, ko ba wannan misalin ba, in abu ya zo za ka auna. In kuma baka sani ba, ka tambayi malamai masana ilimi wanda suna da zurfi a ilimin na addini kuma sun san ilimin taurarin, sai ka ga cewa in kai kaza me zai haifar, sai su maka bayani. Ko ba ne ba, ka sami masu ilimi.
Na taɓa gaya maka ina secondary school ina karance-karance, inda shi yasa ido na ma da wuri na nemi gilashi. Akwai littafi da na taɓa karantawa, hasbunallah, amma akwai hoton hannu dai a cikin littafin da waƴansu abubuwa. So sai akwai abubuwa da dama da na yi a cikin littafin practical, dan shi practical abu yake abun nan. So wani portions ne da aka ce in kai kaza, kai kaza, kai kaza. Ina secondary school, ba zan manta ba, ina ce ina SS2 ne ko SS3, I can't remember. Na zo na gwada da wannan.
Aka ce in ka samu turare kaza ka abun nan. Shi ma wannan littafin ilimin taurari ne. Yawwa, according to yadda suka abun nan. To idan ka sa kana son mace, so in ka ɗan ɗiba hannu kawai ka je ka yi mata haka, shi kenan. To ba za ta so kowa ba in ba kai ba. I did that, ni na yi, ina out of program ne nake gaya maka wannan da sauransu. To sai ya zama lokacin da student, ka san gani ya kori ji, yauwa, ba mu san implication ɗin addini a ciki ba da sauransu. Akwai dai abubuwa da dama wanda yake gashi dai kimiyya ne, saboda muna yin shi a chemistry abun nan, amma kuma yana nan a cikin littafin. To shi yasa ka ga nake tunanin that's mean littafin daga masu ilimin taurari ne suka yi shi, saboda wannan abubuwa na zanen hannun da sauransu. Har ya kai ni ma a lokacin da na kalli palm ɗin student na ce mishi kaza kaza. To insha Allahu kuwa a cikin satin nan sai wannan abun ya faru da sauransu. To ina so ne malam ya ƙara mana elaborating sosai inda kimiyya ya haɗu da science mai kyau. Amma inda kimiyya ya haɗu da ilimin taurari mai kyau ɗin da kuma mara kyau domin mutum ya kuɓuta.
Ai abin yana da yawa.
Eh, amma a ɗan tsakuro.
Amma misali yanzu ba zai taɓa yiwuwa, ai tun da rayuwa ake yi, kuma in ba mutum ma'abucin tambaya ne wurin malamai ba, zai dinga yin wasu abubuwa wrongly.
Kamar wancan da na yi, ya matsayin shi ake addini?
Shi wancan da ka yi, ai kaga lokacin kai baka san ma hukuncin ko menene da sauransu ba. To wannan turare da ka sa, sai a duba idan turaren nan wani tsafi aka yi a cikin shi, shi ne za a yi hukunci. Ko ba tsafi ba ne, kawai turare ne ka sai a kasuwa kai.
Ganyayyaki ne na ganyayyaki na Bishiyoyi haka da sauransu, ka haɗa wannan, ka haɗa wannan, ka ɗauko waye, ka ɗauko spider, ruwan cikin spider, ka haɗa kai waye if I
Flower. To wannan kaga To wannan duk abun da za a yi in bai zo ya yi crossing addini ba, wannan ba wani matsala ba. Wannan abun da kai ba matsala ba ne. Ba matsala ba ne, amma abin da ake so mutane su gane, ka rinƙa imani da Allah ne yake yin abin, ba wai abin yake da tasiri ba. Bambancin shi kenan. Ka yi ɗauka Allah ne ya tsara haka ɗin, shi ke da tasiri a kai, amma ba wannan abin ba.
Well, mu a lokacin as a student mun ɗauka haka ɗin ne Allah ya tsara abun, kamar yadda zaka je ka haɗa tattasai a tarugu ka yi miya ka ci. To shi ma wancan sai muka ɗauka the same method.
Ai to shi ai ba za ka ai ba za ka iya sani Ba za ka iya sani ba tun da lokacin baka da masaniya akan addini akan haka.
Ne in ka yi ga result ɗin da zai baka. Eh, gaskiya.
Yanzu ina bayani ne ko dan nan gaba.
Tunda about 30 something years back. Ba yanzu.
Yawwa, ina bayani ne ko dan nan gaba. Wannan shine abin da ya kamata mutane su gane, ba wai kowane abu ba ne. Misali yanzu shi Malam Awal ɗin da yake cewa wai akwai sauran sanyi, sauran sanyi, tun tunin wayannan abin nan nama sun riga sun faɗi wannan magana. In ka ce nama, wato masana masu kula da sararin samaniyar Najeriya, kamar ka ce NASA, masu kula da sararin samaniyar Amerika.
Can can
Yau canjin yanayi, nama sun riga sun yi wannan maganar cewar akwai sauran sanyi, kuma kafin ma ya yi maganar nama sun yi wannan magana. Kuma nama sun ce za a yi damina da sauri, kada mutane a nan arewaci kar a yi shuka da sauri, saboda in an yi shuka da sauri kuma za a zo a ɗauke ruwa, to kuma za a yi asaran abin da aka shuka, musamman ma waɗanda suka zuzzuba tun suna zuba taki.
To wannan su ma ta ilimin taurari ne ko kuwa ta ina suka samu?
To dukkan wannan ai magana ne, space ne ake magana. Na'urori ne fa aka girge su a can in kafin ka fita orbit.
Satellite.
Satellite ne birjit. Dan Rasha ma ina jin nata ya kai kusan 7,000. Abin nan dubu ɗaya da ɗari
To ga Iran za su tura wajen 200,000.
abin nan. To kaga
Ko ma sun tura ma ne.
Kaga Rasha ita tafi ma kowa wannan na'urorin yawan su in ka fita can orbit. Amma kafin ka fita orbit ga sunan da yawa na'urorin suna nan. Sannan in ka fita orbit ga sunan. To abin da suke dubawa shine na'urar shi ke ba su information cewar za a yi iska a guri kaza, a'a za a yi tsananin sanyi guri kaza, za a yi ruwan sama mai ambaliya guri kaza, saboda sinadaran ruwan ai suna nan a saman duniyar mu.
Ok, masu kallon mu, bari mu anshi wannan sako, muka dawo sai mu ɗaura.
Like the sun and the moon in the sky, boy, you're making me shine. 'Cause you do all the things that a girl like, girl like.